Giyar Mulki kashi na biyu. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Bayan makoki da kwana 10 ta fara haramar tafiya, a wannan lokacin ne Halima ta sanar da ita cewar gidan da suke ciki ba na mahaifinta ba ne. Ya daɗe da siyar mata da shi tun kafin a yi wa Talatin aure. Murmushi Talatu ta yi sannan ta dubi Halima da ta haɗe girar sama da ƙasa ta ce, "Ba komai Dada, wannan duk ba matsala ba ne. Ita dukiya ai baƙuwa ce, ni dai fata na kawai Ubangiji ya ji ƙan Baba da rahama." Cikin salo na zallar mamaki Halima ke kallon Talatu sannan ta yi ƙarfin halin cewa amin. Bayan sun yi wannan maganar da kwana 2 a tsakanin Talatu ta koma Bauchi, aka dinga lallaɓa rayuwarta cikin godiyar Allah gami da tsantsani wajen kare mutuncin kanta. Haka take fama da rayuwa cikin wani irin yanayi na zallar wadatar zuciya. Da akwai da babu, haka take yin haƙuri da duk yanayin da za ta samu kanta a ciki. Abu ɗaya Talatu ta yarda da shi shine babu abin da yake da tabbaci a cikin wannan duniya. Wasu lokutan surfan ma ba ta samu har sai ta yi aika gidan maƙota ta roƙe su akan su bata wani aikin ta yi musu su biya ta. Irin wannan gwagwarmayar rayuwar Talatu ta dinga yi duk don ta inganta rayuwar ɗanta Shamsu. Allahu Akbar! Wata sadaukarwa fa sai uwa, ita kaɗai ce za ta iya sadaukar da komai nata don kawai rayuwar ɗanta ta inganta. Ya Ubangiji, ka ji ƙan iyayenmu, ka yi musu rahama da rahamarka, wa'inda nasu ke raye, Allah ka ba su ikon kyautata iyayensu. Abin Talatu ta lura da shi a tare da Shamsu, yana matuƙar son abin da ya danganci mulki. Wasu lokutan idan ta zauna da shi suna hira, ba shi da zance sai na abin da ya danganci siyasa. Yau ma kamar kullum yana dawowa daga makaranta, ko jakarsa bai ajiye ba, ya nufe ta da murnar faɗin, "Dada, yau an bani monitan ajinmu, daga yau babu kowa a samana, ni ne gaba da kowa a cikin ajin." Ɗagowa ta yi tana kallon sa kimanin lokaci, sannan ta ajiye matankaɗin da ke hannunta ta ce, "Mulki abin gudu ne Shamsu, ka daina murna don ka same shi. Kamata ya yi a ce ka lazamci addu'ar Ubangiji ya baka ikon riƙe matsayin da amana, amma ba wai murna ba." Farin cikin da ke fuskarsa ne ya fara gushewa, cikin yanayi na mutuwar jiki ya kwanto jakar tsumman da ke goye a bayansa ya ce, "Dada, shin laifi ne don na zama mai mulki?"
Gajeren fasali Talatu ta ja, sannan ta yi murmushi ta ce, "Ko ɗaya ba laifi ba ne Shamsu." Ta yi maganar tana tsare shi da idanunta. Jin ya yi kamar ba zai yi magana ba, sai can ya ce, "To me kike tsoro Dada?"
"Bayan giyar mulki nake jiye maka tsoro Shamsu," ta yi maganar tana kallon tsakiyar idanunsa kamar yadda yake kallon nata idon. Bayan shekara 20. Gida ne tamfatsetse a tsakiyar unguwar wanda aka ƙawata shi da ababen more rayuwa kala-kala. Komai na cikin gidan kusan daga ƙasashen ƙetare aka yi odar su. Abin dai sai wanda ya gani. Wani matashin magidanci ne zaune a tsakiyar falo cikin shiga irin ta alfarma, yanayin kalar fatarsa kaɗai idan ka ɗaga kai ka kalla ta ishe ka amsar cewar ya tara abin duniya. Wayar da ke gefensa ce ta ɗauki ruri cikin wani tattausan kiɗa mai ratsa zuciya. Cikin zallar ƙasaita da isa ya kai hannunsa ya ɗauki wayar tare da manna ta a cikin kunnensa na dama. Cikin wani irin yanayi na zallar nutsuwa ya fara magana kamar haka, "Wallahi gafarta malam, na yarda zan iya ɗaukar kowane irin kasada ce muddin akan burina ne. Kamar yadda na gaya ma, zan iya aikata komai in dai har abin da nake fata zai kasance. Ni fa yayin da nake ji a zuciyata duk wata katanga da za ta kawo min cikas a harkar nan zan iya rushe ta. Don haka ka jira ni, zan zo nan da awa 2 sai mu yi magana fuska da fuska." Yana gama wayar ya miƙe sai faman hura hanci yake yi, da alama maganar da suka yi ce take faman hasala shi. Alhaji Shamsu Muntari kenan, shahararren matashin ɗan siyasar da ke kan cin ganiyarsa, ɗa ga marigayi Malam Muntari, miji ga Talatu mai surfen gero. Rayuwa kenan, daman dare ɗaya Allah kan yi bature, in ji masu iya magana. Sai dai menene sirrin wannan gagarumar nasarar ta Alhaji Shamsu? Kamar yadda na faɗa kuwa hakan ce ta kasance. Miƙewa ya a hanzarce daidai wannan lokacin matarsa Hajiya Bintu ta shigo falon cikin shiga irin ta alfarma. Ganin shigowarta ya sa Alhaji Shamsu ya dakata yana mai jifanta da wani rikitaccen kallo mai tsayawa a rai. Wani nauyin fasali ya ja, don har cikin ransa yake jin Hajiya Binta na ƙara mamaye lungu da saƙon cikin zuciyarsa.
Komai ta burge sa take yi. Wasu lokutan idan tana gabansa ba ƙaramin shagalta yake yi ba da shauƙinta. Ba komai ne ya sama mata wannan kimar a idanunsa ba face zallar tsaftarta da son adonta. Babban abin da ya fi komai jan hankalinsa a tare da ita shine ni'imantaccen ƙanshin da ke tashi a jikinta a kowane lokaci. Wannan ya fi komai tafiya da imaninsa a tare da ita. Cikin yanayi na jan hankali ta iso gabansa, sai faman karairaya take yi. Cikin salo da jan hankali ta kai hannunta saman ƙirjinsa tana shafawa ta ce, "Gwamnan gobe, ya na ganka haka kamar akwai abin da ke neman ɓata maka rai ne?" Murmushi ya saki cikin wani yanayi mai cike da ɓoyayyiyar soyayya ya ce, "Bari kawai gimbiyar mata. Wani amintacce na ne, amma kar ki damu. Ganin ki kaɗai ya share min ɓacin ran da ke zuciyata." Wani ƙayataccen murmushi ta saki saboda yanda kalamansa suka yi mata daɗi. Wani irin fari ta yi da idanunta tamkar yarinyar 'yar shekara 25. Har ta buɗe baki za ta yi magana kira ya shigo cikin wayarsa da ke ajiye cikin aljihunsa. Cikin wani kasalallen yanayi ya sanya hannunsa ya ɗauko wayar yana bin lambar da ke yawo a saman fuskar wayar da kallo. Tabbas ko duniya za ta tashi ba zai taɓa manta mamallakiyar wannan lambar ba. Da kamar ba zai ɗauka ba, amma kuma sai ya ɗaga wayar tare da karata a saman kunnensa na hagu. Sai faman ɗaure fuska yake yi kamar wanda aka yi wa dole. Cikin kamulalliyar muryarta wadda ke ɗauke da amo irin na manyantaka, Talatu ta ce, "Mai sunan yaya?" Shiru ya mata ya ƙi cewa komai, hakan ya sa Talatu ta saki murmushi mai sauti ta ce, "Duk sabida ina maka togaciya da ruɗin giyar mulki ya sa ka shafe tsawon shekara baka zo ba ka ganni Shamsu. Kada ka manta fa duk duniyar nan baka da wanda ya fi ni. Hakan ya sa a matsayina na uwa nake jiye maka tsoron ranar da za ka tsaya a gaban Allah akan haƙƙin mutanen da kake wakilta. Shamsu, har kullum ina gaya maka cewa mulki bala'i ne, mulki masifa ce, mulki jidali ne. Amma ko sau ɗaya baka taɓa ƙyamarsa ba a zuciyarka saboda yanda ka tsunduma a cikin shan giyar mulki wadda har yanzu jirinta ya gaza sakinka. Ba na yi maka fatan komai sai na alkhairi mai sunan yaya, amma ina mai ƙara jaddada maka cewar duk rintsi duk wuya kada ka taɓa bari mayen son mulki ya sa ka rabu da imaninka." Takaici ne ya cika masa zuciya, don haka ya sa hannu ya janye Hajiya Binta da ke jikinsa ya fara magana cikin ɓacin rai. "Wai ke Talatu, don Allah meye matsalar ki ne? Uban wa ya gaya maki cewar ina cin haƙƙin mutane da za ki sa ni a gaba kina ta gaya mini magana? Shikenan kuma dan kin haife ni sai ki samu damar da za ki dinga faɗa min duk maganar da ta zo bakinki? To ni gaskiya ba na son karan tsaye a lamarina. Don haka don girman Allah ki ji da kanki, babu ruwanki da rayuwata." Shiru Talatu ta yi kamar ruwa ya cinye ta saboda wani tuƙuƙin baƙin cikin da ya zo mata wuya ya tokare mata maƙoshi. Wata ƙwallar baƙin ciki da takaici ce ta fara tsatstsafowa tsakiyar kwarmin idanunta. Bugun zuciyarta ne ya fara tsananta, ga wani ɗaci da yawun bakinta ke mata tamkar wadda ta tauna iccen maɗaciya. Bata ankara ba ta ji wasu zafafan hawaye masu matuƙar zafi suna kwaranya a saman fuskarta. Bakin zaninta na atamfa ta sa ta goge hawayen tare da ƙoƙarin daidaita nutsuwarta. Murmushin ƙarfin hali ta ƙaƙalo kamar yana gabanta ta ce, "Ka yi haƙuri ɗan nan. Karambani ne kawai irin nawa. Na ɗauka cewar wannan Shamsu ɗana ne da na ɗauki cikinsa a jikina na tsawon wata 12 da ‘yan kwanaki. Shi ya sa na yi tunanin idan na yi maka nasiha za ka ji ni. Tunda har hakan laifi ne a gare ka, don Allah ka yi haƙuri ɗan nan. Ubangiji ya maka albar." Kasa ƙarasa faɗar abin da take ƙoƙarin cewa ta yi saboda tuƙuƙin baƙin cikin da ke zuciyarta. Bai jira cewarta ba ya katse wayar, sai faman huci yake yi. Ko bi ta kan Hajiya Binta bai yi ba, ya yi gaba abinsa. Kai tsaye bai dire a ko'ina ba sai gidan amininsa Alhaji na Abba. A babban falonsa ya same shi suna hira da matarsa Hajiya Amina. Da fara'a kwance a saman fuskarsa Alhaji na Abba ya ce, "Lale marhaban da farin baƙo, gwamnan gobe a jihar Bauchi da yardar Allah." Nan take ɓacin ran zuciyarsa ya fara sauka sakamakon koɗawar da aminin nasa ya yi masa. Gaisawa suka yi da Hajiya Amina, ita ma sai ƙara zuga shi take yi, sannan ta ba su waje don su samu zarafin tattaunawa. Kallon Alhaji Shamsu ya yi, gani ya yi shiru ya ce, "Ranka ya daɗe, lafiya kuwa?" Numfashi Alhaji Shamsu ya ajiye, sannan ya dubi aminin nasa ya ce, "Ina ganin yau zan shiga ƙauyen Tsakuwa.
Don mu gana da ɗan Saudi. Gyara zama Alhaji na Abba ya yi ta yadda zai fi fahimtar maganar Alhaji Shamsu, sannan ya ce,
Da wuri haka? To Allah ya sa dai ba wata matsala aka samu ba. Ai ba wata matsala, kawai dai ina buƙatar ganawa da shi ɗin ne. Alhaji Shamsu ya faɗi hakan yana mai tsare aminin nasa da kallo. Shiru ne ya biyo baya, sannan suka faɗa hira akan yadda hidimar siyasar za ta kasance. Sai da suka gama tsara komai sannan ya yi masa sallama ya kama hanyar Kano. Gudu kawai yake tsulawa a saman kwalta tamkar zai tashi sama. Don haka cikin awa ɗaya tak ya isa ƙauyen Tsakuwa.
A bakin wani ƙaramin gidan ƙasa ya faka zindimemiyar motarsa. Sannan ya fito, ko takalmi babu a ƙafarsa, saboda haka dokar Malam Ɗan Saude take. Ba a shiga masa gida da takalmi. Babu kowa a gidan sai wasu baƙaƙen murguza-murguzan karnuka guda uku. Idanunsu kaɗai idan ka kalla ya isa ya baka tsoro. Amma shi Alhaji Shamsu ko a cikinsa, haka ya raɓa ta gefensu ya wuce. A zaune ya samu Ɗan Saude a saman buzunsa yana aikin tsubbinsa. Amma ganinsa ya sa ya dakata tare da washe baki ya ce, "Maraba lale da gwamnan gobe. Yanzu haka akan aikinka nake. Tun jiya ko rintsawa ban yi ba." Zama ya akan wata jemammiyar fatar damusa wadda ke shimfiɗe a gaban Ɗan Saude ya ce, "Ranka ya daɗe Malam Ɗan Saude, ai in dai ina da kai to bani da sauran haufi. Shi yasa yanzu ma na zo gare ka akan maganar da muka fara ni da kai. Shin ina muka kwana? Akwai nasara a harkar nan ko babu?" Shiru Ɗan Saude ya yi kamar ruwa ya cinye shi, sannan ya dubi Shamsu ya ce, "Tabbas akwai nasara, amma kafin abin ya tabbata sai an kauce hanya, don wallahi aikin mai wahala ne, kuma ba lallai ka iya aikatawa ba don abin da nauyi." "Zan iya aikata komai in dai har buƙatata za ta biya in samu kujerar nan. Wallahi zan iya aikata komai duk nauyinsa. Kawai ka sanar da ni." Alhaji Shamsu ya yi maganar cike da zaƙuwar jin abin da Ɗan Saude zai gaya masa.
Kallon tsaf ya shiga binsa da shi, sannan ya yi ƙasa da kai ya ce, "Kafin ka samu wannan kujerar sai ka samo min maniyyin da aka yi zina da mahaifiyarka." To fa, masu sauraron mu, ana wata ga wata. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.